Shi aikin nan na maganar hafsan tsaro, hafsan tsaro, hafsan wane ne, abu ne wanda yake a tsare a aikin gwamnati a Najeriya. Cewar za a yi hafsan hafsan soja idan ya kai shekaru kaza a duniya zai yi ritaya. In ya shekara kaza a cikin aikin soja zai yi ritaya. To babu hikima a wannan tsarin da wannan gwamnatin take yi. Duk mutum sai lokacin ritayarsa yi sai ta ce a'a, ta ƙara masa wani lokaci. Wannan kuskure ne. Mutanen nan shekarunsu 3 yau da su kaiwa ritaya ɗin ana ta ƙarawa ya wuce, ya wuce.
Lokacin yin murabus.
Kuskure ne. Yanzu wannan abin sai ya janyo matsala a cikin su sojojin ƙasar. Saboda me? Duk soja kowane set ƙoƙari suke a ce sun kawo level da su ne, tunda su ka san course course ne, course course ne da na 'yan 2000 da na kaza, kowanne da sunan course ɗinsu da su ne shekara kaza, shekara kaza, shekara kaza.
Bayan waɗannan sun kammala su
To kowanne so suke a ce sun zo level da su ne shugabanni za su riƙe. To sai lokacin mu ya zo, sai saboda an hana wannan ya tafi, mu da muka kawo matsayin da za a ba wannan sai a yi mana ritaya. Sai wasu kaɗan ne daga cikinmu za su tsira. To sai wannan abin yana sa yanke ƙauna a cikin sojojin, saboda haka biyayyar da ake buƙata a samu daga gurin jami'an soja ba za a same ta ba, da sadaukarwa ba za a same ta ba.
Da sadaukarwa
Saboda haka wannan sai ya janyo matsala a cikin aikin ma tsaron.
ya assasa.
So da haka tunda har abokan aikinsa, shugabannin majalisun ƙasa da majalisun ƙasa wanda suke zaɓaɓɓu ne, wakilan al'umma ne, suka nuna ma cewar tunda mutanen lokacin su yayi ka ƙyale su su tafi ka nemo wasu, meye dalilin da yasa yake riƙe da su? Kaga ya janyo wa kansa zargi da abubuwa iri-iri. Ana zargin a'a, saboda badakalar da suka yi, mutanen da suke gindin shugaban ƙasa sun haɗa kai an yi badakala ta kuɗi da waye da waye, shi sa ba sa son wannan su tafi, in sun tafi za a tona asirinsu. Wasu kuma suna ce a'a, saboda an yi amfani da su a wajen maguɗin zaɓe shi sa ake so sai an sa an kyautata musu, an ba za a bar su tafi ba, kaza kaza kaza. To kaga wannan duk kuskure ne. So da haka ya ansa abin da mutane suka yi, ya duba abin da yake shine abin da doka ta zo da shi. Tun da tsarin mulki ga abin da ya zo da shi a tsari ne cewar dokokin ƙasa in mutum ya yi wannan aiki shekarunsa sun cika ya tafi, ya ƙyale su tafi. Tun da dai yanzu ya ba su damar, iya damar da ya ba su, an zo abin ya taɓarɓare, to maybe sun gajiya sai ya ƙyale su. Ai ko mota ce kake ta, eh, ko mota ce kake ta tuƙa dole kai mata.
Ya kamata su je su huta. To madalla, Alhaji Ashir, ka bayananka suna da wannan, kuma gashi ana ta ɗaga mana hannu, lokaci ya yi halin nasa.